Don haka har mun buƙaci mun sami wayansu filaye da muke tunanin a nan za mu yi jami'a ɗin. To mu kuma mu san ashe waɗannan mutane suna tunanin su kuma za su kawar da mu ne karwa gaba da ilal abad. Wato su za su share mu ne gaba ɗaya, mafarkin da suka yi gaba ɗaya za su share ne, a kashe kowa da kowa a ji tsit. Wannan mafarkin da suka daɗe suna yi ke shekara da shekaru suke wannan mafarki, za su kashe mu ne gaba ɗayan mu, sai a neme mu a rasa, sai a ji tsit, ba za a sake jin ɗuriyar mu ba, an gama. To na san har shekarun baya wata ranar yawon shuhada nake magana a nan filin ƙofar doka, nake cewa ko da zai yiwu wajen wannan mafarkin da kuke, na san ba zai yiwu ba, da shi da mustahili duk ɗaya. Muku da language ɗinsu da suke fara, nace da shi da impossible duk ɗaya. A ce duk an kashe mu an neme mu an rasa, to ko da zai yiwu ku iya, in za ma ku iya ɗin, ku ka same mu duk gaba ɗaya mu ku kashe, to kuma kuna bukatan ya zama kuna da wata na'ura, injin, wani injin wanda yake sai ku fidda tuna mu a zukatan mutane. Sai mutum bayan an gama kashe mu ba mu samsam, sai mutum yana ƙoƙarin ya tuna da mu, sai ya haka ya haka haka, sai gama ba shi ma a zuciyarsa, to ya manta, to an sa mashin an cire. To sai in kuna da wannan mashin sai a manta da mu gaba ɗaya. To wannan shine, amma matukan da ba ku da wannan na'urar da za ta mantar da mutane mu, in ma abin duk ku kashe mu ne, to in wani mutum ya zo ya ce a koma ga addini, sai ce a wannan irin da wannan ne ko da mutanen nan da aka karkashe suke yi, sai an tuna. Kuma ba zai yiwu ya zama ya fara sabon abu ba, sai dai ɗora. To ballantana ma mafarki ne ku ce za ku kashe duk al'umma gaba ɗaya ku fidda shi. Shi itiƙadi ba a kawar da shi da kashe mutane. Mun san idan akwai su yammacin duniya sun share wa'yansu mutane, amma ƙabilu suka share. Ana na shan mamata na cewa akwai batun su sun yi alfahari cewa su kaɗai suka Ingila, su kaɗai suka taɓa yin abin da ake cewa genocide. Genocide shine a share ƙabila a neme ta a rasa, su zan ba ta samsam. To su Ingilishi suna alfahari su kaɗai suka iya yin abin da suka kira genocide ɗin da ya taɓa nasara, successful genocide.